Na gabatar da shirin siyasa na farko a gidan talabijin ɗin da ake kira Lada Kati, kuma da gwamnatin Muhammadu Abubakar Rimi ta faɗi ta sawa bakin zo ta hau, sai suka sallame ni daga aiki. A ganin su shirin da na gabatar na Lada Kati kamar na yi wani abu wanda ya saɓa wa ka'idar aiki. To nan ne aka so a daƙile mun aiki na na jarida. To sunana Halliru Adamu Gwangwazo, mai gabatar da shirin Ina Kwana a rediyo da talabijin a gidan rediyo da talabijin na Muhasa da ke birnin Kano a Najeriya. Tarihi na dai takaitacce shine an haife ni shekaru 67 da suka gabata a birnin Kano, kuma na yi makarantar firamare, na yi sakandare, na yi jami'ar Ahmadu Bello, kuma na yi aiki a rediyo da gidan jaridar Triumph, Rediyo Kano da gidan talabijin na RTV da ake kiransa CTV. Na kuma yi aiki a gidan rediyo Nasara da ke Kano. Yanzu kuma kamar yadda na faɗa, ina aiki a gidan rediyo da talabijin na Muhasa. Amma a cikin tsakanin kuma na yi aiki a bankin Savannah shekaru 12, na kuma yi aiki a bankin Aso Savings and Loans a Abuja tsawon shekaru 4. Sannan kuma ina da alaƙa da kamfanonin sadarwa irin su Moving Image da sauran wurare daban-daban.
Zuwa kafin waɗannan lokaci da ka yi waɗannan ayyuka a kafafen yaɗa labarai da dama, za ka iya bayyana wa mai sauraro ko za ka iya tuna ya aka yi ka tsinci kanka aikin jarida?
To ni dai aikin jarida na iya cewa sha'awa ce ta kai ni aikin jarida. Na kuma fara shiga aikin jarida ne a gidan rediyo Kano a shekarar 1981, lokacin da nake bin abokina Kabiru Muhammad Gwangwazo, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Birni kuma tsohon MD na kamfanin buga jaridun Triumph, yana ja na zuwa gidan rediyo Kano. Da na je sai na ga suna tattauna abubuwa da suka shafi matasa, ni ma na zauna ana tattauna da ni. To daga nan kuma aka tashi za a tafi studio, sai wadda take da kula da shirin, Hajiya Tani Umar, ta waiwayo ta ce, "A Kabiru, ina mutumin da kuka zo da shi? Ya na ga bai taso ba?" Sai ya ce, "Ai rako ne yayi." Sai ta ce, "Ai na ji zai iya yin magana a rediyo da za ta ba da ma'ana, da haka shigo da shi." Da haka sai na je muka yi wani shiri da ake kira Don Matasa. Daga nan kuma sai nake shiga na turancinsa da ake kira Youth Forum. Ana nan kuma sai marigayi Sani Abdullahi, tsohon daraktan shirye-shirye na Rediyo Kano, ya fara bani labarai ina fassarawa na ƙarfe 7 na safe. Bayan na bar a lokacin ina aiki a gidan jaridar Triumph a matsayin reporter, amma kuma yawan zuwa na gidan rediyo sai aka ga kamar sha'awata ta fi ga aikin rediyo. Da haka sai Rediyo Kano suka ɗauke ni a matsayin DCA, na fara aiki. Daga nan kuma sai aka buɗe gidan talabijin na CTV 1982. Sai manajan daraktan gidan talabijin ɗin na farko, Malam Bello Mahmud, saboda ya gamsu da yadda yake jin muryata a Rediyo Kano, sai ya ɗauke ni ya tafi da ni ne aiki a can. Na gabatar da shirin siyasa na farko a gidan talabijin ɗin da ake kira Lada Kati. Kuma da gwamnatin Muhammadu Abubakar Rimi ta faɗi ta sawa bakin zo ta hau, sai suka sallame ni daga aiki. A ganin su shirin da na gabatar na Lada Kati kamar na yi wani abu wanda ya saɓa wa ka'idar aiki. To nan ne aka so a daƙile mun aiki na na jarida. To daga nan ne na tafi aikin banki. Bayan na shekaru 16 ko kusan 20 bana aikin jarida, sai kuma Allah ya sake dawo da ni ta hanyar Malam Garba Bello Kankarofi, tsohon manajan daraktan gidan rediyo Kano kuma tsohon magatakardan hukumar tallace-tallace ta Najeriya AMCON, ya dawo da ni gidan rediyo Kano. Na ci gaba da aiki na shekara 14 a nan. 2020 kuma sai Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ɗauke ni a gidan rediyo na Nasara mallakin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Na je can na shekaru 3 ina gabatar da shirin Alfijir. Daga nan kuma sai Hajiya Aisha Sule ta zama GM ta gidan rediyo talabijin na Muhasa, ita ma ta bani goron gayyata. To tun 1 ga watan a Disamba 2023 nake Muhasa ina gabatar da shirin Ina Kwana a rediyo da talabijin, kuma ina shugaban sashin siyasa na gidan rediyo talabijin na Muhasa har zuwa wannan lokaci.
Ka yi maganar shirinka na Lalakati da ya tashi a wancan lokaci. Ya za ka kamanta irin gudunmawar da shirin ya bayar a lokutan siyasa a wancan lokaci da kuma irin shirye-shiryen siyasa na yanzu?
A lokacin babu gidajen rediyo, talabijin da yawa a Kano, amma ƙasar. A nan Kano gidan talabijin guda biyu ne. Akwai gidan talabijin na NTA mallakin gwamnatin tarayya, sai shi gidan talabijin na CTV wanda aka sauya suna yanzu ya koma ARTV. Su kaɗai ne gidajen talabijin. Gidajen rediyo kuma daga Rediyo Kano sai Rediyo Kaduna da ake iya kama shi a Kano. Da haka tunda sanda muka fara shirin Lalakati 1983 a watan Mayu, a saura watanni 4 a zaɓen 1983, wannan shiri ya ba da gagarumin gudunmawa wajen baiwa 'yan siyasa dama su shiga su tallata hajjojinsu da 'yan takarkarinsu da manufofinsu na jam'iyyu ga al'ummar Kano da kuma 'yan Najeriya, musamman al'ummar Kano, saboda zaɓen gwamna da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da na jiha da za a yi a wannan lokaci, duk wannan gidan talabijin ne kawai tana ake iya aikewa da saƙo da kuma gidan rediyo Kano. Da haka wannan shiri na Lalakati ya yi iyaka yadda zai yi a irin yanayin da ya samu kansa a wannan lokaci don ba da gudunmawa da kuma ba jam'iyyu daban-daban dama su shiga su yaɗa an gizo su nemi ƙuri'ar jama'a kafin zaɓen 1983. Yawa-yawan abin da ake yi a siyasa a gidajen rediyo aka fi yanzu. Gidajen talabijin in ka kula yanzu ba sa yin shirin siyasa. Wancan lokacin kusan a iya cewa salo ne da ita CTV ce kawai ta bullo da shi, don ko NTA da muke da ita a Kano a lokacin bata kwaikwaye mu ta yi shirin siyasa ba. Amma a iya cewa abin da yawancin aka koya shine shirin da yayanmu, shugabanmu a aikin jarida, Halilu Ahmed Getso ya gabatar a gidan rediyo Najeriya Kaduna da ake kira Alkawari Kaya. Shine mu kanmu a lokacin abun koyinmu. To bayan tafiyar siyasa da dawowar soja, kaga duk wannan zamani ya ɗan shuɗe. Da aka sake dawowa siyasa a lokacin soja, lokacin Babangida, an ɗan taɓa gabatar da shirye-shiryen siyasa a gidajen rediyo, amma ba su yi shura ba har sai da aka sake dawowa cikakken mulkin farar hula daga 1999 kawo yanzu. To wanda kuma a iya cewa shirin da ya shura a wannan lokaci shine shirin Kowane Gauta na tashar Radio Freedom, wadda ita ce tasha ta farko mallakin waɗansu 'yan kasuwa a nan Kano, ba ta gwamnati ba. Kuma wanda ya assasa shirin siyasa na farko da har yanzu sauran gidajen rediyo suke koyi da shi shine ɗan uwana, abokin aiki, Muhammad Suleiman Gama. Gabatar da shirin Kowane Gauta, ya tafi ya raini waɗansu, ya basu suka ci gaba da yi, sannan sauran gidajen rediyo suka ci gaba da koyi. Amma Rediyo Kano dama shi kuma ya daɗe yana gabatarwa. A lokacin da muke Lada Kati a talabijin, Rediyo Kano kuma su Malam Umar Muhammad da kuma sunansa Sule Ke Zaria, Allah ji kansa, da marigayi Shazali Adamu, sun kuma sun gabatar da shirin siyasa na Rediyo Kano. To amma waɗannan duk a iya cewa an jingine su da aka dawo 1999 kawo yanzu.